Majalisar Dattawa a wannan rana ta yi watsi da ƙorafin da Sanata Natasha Akpoti ta gabatar mata kan zargin cin zarafi da take yi wa shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, inda kusan akasarin 'yan majalisar da suka yi tsokaci game da batun babu wanda ya goyi bayan wannan ƙorafi nata, wanda yawancinsu suka yi nuni da cewa ƙorafin nata ma bai cancanci a gabatar da shi a zauren majalisar dattawan ba, har ma daga bisani wasu cikin 'yan majalisar suka nema a shiga ganawar sirri akan ƙorafin. Sai dai shugaban majalisar Akpabio da wannan zargi ke yawo a kansa ya ce hakan ba zai yiwu ba, kasancewar akwai wakilai daga ƙasar Burtaniya waɗanda suka zo domin ganewa idanunsu yadda wannan turka-turka za ta kaya. Tun da fari dai Sanata Natasha, cikin rakiyar mai gidanta game da dubban magoya bayanta da suka yi mata rakiya har zuwa ƙofar shiga majalisar dattawan, ta gabatar da ƙorafinta kan shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, tana zarginsa da cin zarafinta game da neman yin lalata da ita ta hanyar yin amfani da ƙarfin ofishinsa na shugabancin majalisar wajen tursasa ta game da daƙile mata aikinta a matsayinta na 'yar majalisar dattawa bisa ƙeta, kamar yadda ta bayyana. Sanata Natasha ta ci gaba da cewa, idan za ka iya tunawa, mai girma shugaban majalisa, a ranar Juma'a na yi wasu kalamai, inda yanzu kuma na yanke shawarar taƙaice waɗancan kalamai zuwa ƙorafi kan shugaban majalisar dattawan. A don haka idan ka amince, zan zo bisa girmamawa na ajiye wannan ƙorafi da yake a rubuce. Nan take kuwa bayan da shugaban majalisar ya amince, ta je ta ajiye ƙorafin a gaban shugaban majalisar. Wannan dai wani abun kunya ne da wasu 'yan gwagwarmaya ke ganin ka iya zubar da ragowar kimar da demokuraɗiyyar wannan ƙasa ke da ita idan aka yi hadani da girman kujerar da shi Sanata Akpabio ke zaune a kanta ta lamba ukun wannan ƙasa, inda har ma cikin 'yan gwagwarmayar Kwamrad Muktar Yusuf Gwadabe ke cewa da dai shugaban majalisar zai yi dattaku a matsayinsa na shugaban majalisar ta dattawa, to da sai ya gusa daga kan kujerar shugabancin majalisar domin ba da dama a yi zuzzurfan bincike akan wannan zargi da ake yi masa, kwatankwacin abin da magabata a baya suka yi kuma aka yi ɗan wasa lafiya ɗan kallo lafiya.
Wannan dambarwa ta Natasha da Akpabio ta jefa demokuraɗiyyar Najeriya cikin wani tsaka mai wuya. Domin duk inda aka ce kai shugaba ne kuma akwai zargi a kanka, abin da ya dace sai ka sauka, in ka sauka sai ka bar wa na ƙasa da kai shi kuma ya jagoranci bincike. Ba za a ce ya yi laifi kai tsaye ba, amma ba za a wanke shi a irin wannan hali ba. Kaga bayan da za a ce mutum shine zai yi wa kansa da kansa hukunci. Idan ka duba lokacin mulkin demokuraɗiyyar farko, Evans Enwerem shine shugaban majalisar dattawa lokacin mulkin Obasanjo na farko. Sai aka zo da wani zargi wanda ba irin wannan ba, cewa akwai matsala ta forgery a tare da shi. In fact, aka ce takaddun da yake amfani da shi ma na ƙarya ne, mai takaddun ya mutu. Sai ya sauka, da ya sauka ya miƙa wa mataimakinsa a wannan lokacin. Mataimakinsa aka yi bincike, sai aka ga ashe su 'yan tagwaye ne, da Evans Enwerem da Evan Enwerem. Evan Enwerem ɗin ya mutu, sai Evans Enwerem. Shikenan aka wanke shi ya dawo kan kujerarsa. Kuma in ka duba lokacin Obasanjo, lokacin da aka yi zargin an raba wasu kuɗaɗe, shugaban majalisar na lokacin Wabara sai da ya sauka. Saboda in baka sauka ba, ya za a yi kuma a ce an yi bincike yadda ya dace a kai? Sannan akwai lokacin da Vincent Ogbulafor, shugaban jam'iyyar PDP na lokacin, aka yi wani zargi a kansa, shi ma kansa sauka yi. Amma yanzu a ce shi Akpabio yana kan kujerar mulki, bayan yana kan kujerar mulki ga wani zargi mai ƙarfi a kansa kuma ba zai sauka ba, to ka gaya min ta ya za a yi bincike mai kyau? Saboda haka masu ruwa da tsaki na Najeriya ya ci su san ita demokradiyya fa ba mulkin malaka'u ba ne, ba mulkin gado ba ne. Akwai ƙa'ida, akwai tsari, akwai ƙa'idoji wanda ko ƙaƙa ka karya su, to abin kaga ba zai tafi yadda ake so ba. Saboda haka akwai gyara a wannan tafiyar.
Kwamarar Muktar Yusuf Gwadabe kenan da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum.